To, Comrade Ibrahim Mai Ƙarfi Muhammad, shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya reshen jihar Kano, me za ku ce game da wannan al'amari?
To, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana kuma Ibrahim Mai Ƙarfi Muhammad, shugaban ma'aikatan ƙungiyar ma'aikatan jiya da ungozoma na ƙasa reshen jihar Kano. Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani babban abin tashi hankali ne ya same mu da kuma al'ummar jihar Kano da al'ummar musulmai baki ɗaya. Akwai wani malami da ya saki wani abu a kafafen sadarwa wanda yake gabatar da wani mummunan zargi ga ma'aikatan nurses na magana ta zina. Allah kiyashe mu. A cikin maganganunsa yana cewa ma'aikatan nurses da suna kwana a ɗaki ɗaya, har yana kawo hasashe na cewa wani mummunan abu yana faruwa tsakaninsu, musamman har yake kawo misali da wata mata 'yar shekara 50, sannan kuma yake kwatanci da yara 'yan shekara da ba su kai 30 ba misali, wanda suka gama karatu suna kwana a ɗaki ɗaya a tebur ɗaya a lokacin da suke aiki na kwana. To, abu na farko, muna so mu fara haƙurƙurtar da mutanenmu na su yi haƙuri da wannan cin zali da mummunar kama da aka danganta su da ita. Sannan abu na biyu, muna gaggauta jan hankalin wannan malami ya je ya janye wannan kalamai da ya yi da gaugawa, sannan ya haƙurƙurtar da mutanenmu da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
Tunda batu ake na shafin sada zumunta, baka ganin watakila wannan batun ku kuma ba ma haka yake ba, ba shi ba?
To, wannan magana shi dai muka gani, kuma ko wannan abin ya yaɗa a duniya, kowa yana gani, kuma ya ɗalakanta abin da kansa, wanda ba shakka ba ne da muke da shi a kai, da fahimtar mu da dubaran mu da iyayenmu mun fahimci cewa shi ne. Sannan kuma muna ta ƙoƙarin tuntuɓarsa akan domin ya janye, domin akwai matakai da muke ƙoƙarin ɗauka bisa wannan. Amma muna kiran hankali ga su al'umma su yi haƙuri da wannan abin, domin dole ne duk mutumin da yake yana da ya ko mata a wannan ɓangare hankalinsa a tashe yake.
Wataƙila ba za ku la'akari ko yana da wasu hujjoji da ya dogara da su bai sa ya furta kan?
To, ko da yana da hujjoji na wannan, a huruminsa na malami jagora mai aiki da kwatanci da abin da ya kamata ya bisa al'umma, abin da ya sani ko ya fahimta yana da shi, zai zuwa ya tuntuɓi shugabanni inda ije da wannan barna tana faruwa, ya ja hankali. Wannan shine tarbiyyar da muka sani a mu a ɗalibai na tarbiyya da kuma na shari'a ta musulunci, ko kuma ya nemi shugabanni irin mai ja hankalin mu ɗauki mataki domin gyara. Amma yaɗa da ya makamancin wannan zai sa har wanda babu ruwansu, ko da hakan gaskiya ne, a zo ana zargin su da wannan. Kuma kamar yadda na faɗa, al'umma gaba ɗaya su cikin gararin damuwa akan 'ya'yayensu da matan kunsu da suke zuwa suke kwana a ayyuka na kwana da ya kawo su.
Malamai suna da yawa, wasu za su shiga hasashen wannan malami ne.
To, malam min da ya yi wannan, Malam Gadon Kai ake faɗa sunan shi, wanda mu ba mu cika samun mu'amala da shi ba, inda ba karatuttukansa kawai na social media muke gani da kuma a rediyo da makamantansu. Wato bisa misalai da shi malam ya kawo, ni a tunanina idan muka duba a mahanga ma ta hankali, abin duba ne wanda malam ya kamata ya nazari, ya korar da wannan mummunan tunani ma ga duk wanda ya zo masa da koda tambaya ce ko neman wani fatayi. Na farko dai, matar da ta shekara 50, mu a ɓangaren ma'aikatan mata kusa da taya, babu yadda za ka sa ta aikin kwana ma, ba ta yi. Wannan na farko kenan. Sannan abu na biyu, a yanayin aikinmu ba a ba wa mutane gurin kwanciya. Ga duk mutumin da yake aikin kwana ma bai laifi ne a wajensa ya kwanta ya bacci. Shi yasa guraren zamansu da ayyukansu da kayan aikinsu zaka tarar da su a tsakiyar inda marasa lafiya ma suke, yadda hankalinsa yana kan duk kowane mara lafiya. Kuma ga duk mutumin da ya saba zuwa ziyara asibiti, ko ta aiki ko ta dubiya, in dai ka shiga gurin da aka kwantar da marasa lafiya, in Allah da zaka halartar da ma'aikatan na a tsakiyar gurin aiki suke. Babu wani ɗaki da mutum zai shiga ya kulle har ya kaɗaita daga shi sai shi sai shaidan, wai ya billah, wanda kuma mu ba ma tarbiyya bace ta musulunci ba. Duk inda ka shiga ko da waye da Allah a wurin, so ba yadda za ka kasance daga kai sai kai sai shaidan. Saboda haka muna kira ga shi wannan malami ya janye wannan kalamai da ya kuma kamar yadda na faɗa tun a farko, ya haƙurƙurtar da al'ummarmu da kuma jama'ar Kano gaba ɗaya wanda suke da buri da buƙatar cewar a canja yanayin ma'aikatan lafiya ya zamanto mata su suke da hurumin duba mata yan uwansu.
Zuwa wani lokaci kuka bashi?
Ai da gaugawa.
Da gaugawa, saboda ni in suna ne daga jin wannan bayani da aka yi in ji martaninsa, domin ba za mu tsaya da ɗaukan mataki ba har sai mun ji bayani daga wajensa tukuna.
Idan ya gagara janyewar kuma fa?
To, matakai za mu ɗauka, amma muna kwantar da hankalin al'umma da mutanenmu da kada kowa ya ɗau doka a hannunsa. Mu ne wakilansu, mu za mu ɗauki matakan da ya dace.